Nisa hadisan da muka yi wancan zaman namu, mun ɗauko daga hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce kar ku daura hantsar raƙumi ko na dabbobin ni'ima. Wanda duk ya si raƙumi sai je yana ya je tarar an masa irin wannan, a daure hantsarsa. Nayi bayani wancan satin daidai gwargwado, daure hantsa ake yi dan nonon ya taru ya taru ya taru, hantsar ta girma, sai a kwance an zo sayarwa. Wanda ya zo siya ya zaci dabba ce mai yawan nono, in ya je siya ya je bayan ya je gida ya tatsa ya ga ashe ba nono ne ba, dabara aka yi mata. Manzo Allah ya ce to yana da zabi guda biyu: ko ya riƙe ta ya bar wanda ya masa wannan ya bar shi da Allah, wanda kuma Allah zai kama shi, ko kuma ya dawo da ita. Amma manzo Allah ya ce idan ya tashi dawowa da ita, saboda wannan amfanin da i da wannan wato nonon, to sai ya dawo masa da sa'i ɗaya na tamri na abin nan dabino, kwano ɗaya na dabino. Wannan hadisin muttafaqun alayhi. A ruwayan Muslim shi kuma ya ce Allah, manzo Allah ya ce an bashi zabi kwana 3, ma'ana idan kwana 3 ta wuce bai mayar ba to ba zai mayar ba. A wata ruwaya kuma ta Buhari wanda ya kawo ta mu'allaka, shi kuma ya ce mai da ita tare da sa'i ɗaya na abinci, ba wai dabino ya ce ba, abincin kuma ba alkama ba. Idan alkama ce malamai sun ce sai dai a ba da rabin sa'i saboda duba da darajarta. Wa Buhari ya ce amma ruwayar da ta zo da cewar a ba da dabino tafi yawa. An kaɓo daga Abdullahi dan Mas'udin, shi kuma ya ce wanda ya si wato akuya ko tinkiya ya sai da ita sai ya tara an mata irin wannan dabara an ɗaure hantsarta, to ya mai da ita shi ma in zai mayar tare da kwano ɗaya na abinci. Wannan ruwaya, wannan hadisin Buhari ne ya ruwaito. Isma'ili ya ƙara a ruwayarsa cewar in zai mayar wannan sa'an ɗin da manzo Allah ya ce to sa'a ce ta dabino, ba ta wani abinci ba, ta dabino. Hadisi na biyu da muka yi wancan satin shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya ta kasuwar abinci, sai ya ga wata wato daro na mai sai da abinci. Manzo Allah sai ya zira hannunsa a cikin abincin nan, yana zirawa sai hannunsa ta jike, ashe akwai danshi a ƙarƙashi, a ce abincin nan kamar zubo ne na abinci, an zuba alkama ko shinkafa ko gero ko dawa, ashe ƙasa ruwa ne. Manzo Allah da ya ji haka sai ya ce meye wannan ya kai mai abincin nan? Sai mai sai da abincin ya ce ya Rasulullahi, ai ruwa akai, ruwan sama ne ya same ta. Sai ya ce to me yasa baka ɗauko jiƙaƙƙen kasa a sama ba domin mai siya ya gani? Manzo Allah sai ya ce to wanda ya magudi baya tare da ni, da wannan kaman magudi ne. Hadisi na uku na ƙarshe da muka yi wancan satin shine hadisin Abi Abdullahi bin Buraidata, ya karɓa daga babansa, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya tsare inibi ran da ake tsinkarsa ya nuna, shi ya tsare bai tsinka ba, domin ya tsare ne kuma dan ya sayarwa wanda zai yi giya da shi, to manzo Allah ya ce ya kutsa ya shiga wuta da kafarsa yana gani. Wannan hadisin Dabarani ne ya ruwaito a cikin littafin sa Ausat da sanadi wanda yake ingantacce. Mun yi bayani daidai gurguro akan wayannan hadisan, ina ganin a wannan hadisin muka tsaya ko? Wannan hadisin muka tsaya. Za mu ci gaba da karatu ne. Wa an Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-kharaju bib-bamani, rawahu al-khamsatu wa da'afahu al-Buhari wa Abu Dawuda wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud wa Ibn Hibban wal Hakim wa Ibn al-Qattan. An Aisha ta an karɓo daga sayyidatina Aisha, Allah ya kare da a gare ta, qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce al-kharaju bib-bamani, haraji da ake ba da haraji akan abin da aka siya, so wannan manfa'ar da aka yi amfani da wannan wanda ya amfani da shi a ce ya biya wani abu na wannan manfa'ar, to bibbamani, sai idan an yi wannan cinikin da bamana, in ba bamana ba za a biya wannan ba. Rawal khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito na hadisin. Wa afahul Buhari, Buhari ya ce hadisin rarrauna ne, wa Abu Dawuda da Abu Dawuda, wa sahahu Tirmidhi, amma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce, wa Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ma ya inganta shi, da Ibn al-Jarud da Ibn Hibban da Hakim da Ibn al-Qattan, wayannan duk sun inganta hadisin, amma Imam Bukhari ya ce hadisi ne rarrauna. Wayannan duk malaman hadisi ne, kowanne ɗaya a nan ya isa ya inganta ko ya raunana. Yawwa, Buhari ya ce bai inganta, wasu kuma sun inganta. Sababin hadisin, wani mutum ne ya si bawa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan nan ya zauna a wajensa wani dan zamani, wani lokaci haka, to sai ya zo ya mayar da bawan nan saboda wani aibi da ya samu a tare da bawan. Da ya zo ya mayar da shi, to sai wanda aka mayar da bawan yake karasa wajen manzo Allah ya ce to ai ya Rasulullahi, gashi ya dawo min da bawana bayan ya siya, kuma bai dawo min da wani abu bayan bawan ya zauna a wajensa wani lokaci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa magana ya ce al-haraju bil bamani, Ai wannan harajin da za a baka, domin abin da zai baka kamar haraji ne saboda amfani da bawan nan. To ai saboda ba bamana ba ka lamunce masa bawan nan damar da zaka sai masa, tunda wanda duk ya zo shi bawa ka bashi zamana bawan nan lafiyayye ne. To ya je ya same shi, bai same shi bayan ɗan zamani wani aibi ya fito tare da shi, to wannan ba zai dawo maka da wani bamana ba, zai dawo maka da wani haraji ba, saboda ba a yi masa bamanar wannan abun ba, ya zo ya same shi sabanin haka. Wannan hadisin yana daga gwaninta Ibn Hajar. Wani zai ga kamar yayi karo da wancan wanda yanzu na faɗa, mutum ya si dabba, ya je ya si akuya ko raƙumi, da ya ga ya zaci hantsarta mai nono ce, alhalin ɗaure ya akai, zai dawo da ita. Manzo Allah ya ce ya dawo da sa'a na dabino saboda amfanin da yi. Kaga wannan bawan ma ai ya zauna a zamani a wurinsa, to amma kuma an ce shi ba za a ja da komai ba. Manzo Allah ya ce al-kharaj bil bawani, saboda wannan mutum ne, dan adam ne, ba dabba ba ne. Yawa, shi sa Ibn Hajar ma ya kashi a nan, shi sa kuma ya kama ka maganar hafizai akan hadisin. Imam Bukhari ya ce da'ifi ne, amma Abu Dawud ya inganta shi. Tirmidhi, Abu Dawud da Buhari sun ce hadisi ne da'ifi, amma Tirmidhi ya ce ingantacce ne, Ibn Khuzaima shi ma ce ingantacce ne, Ibn al-Jarud da Ibn Hibban da Hakim da Ibn al-Qattan, wayannan duk sun ce ingantacce ne. To shi sa aka samu saɓani a wajen mushahidai, an samu saɓani akan wannan. To idan mutum ne ka siya, to shi sa suka samu saɓani a ce mutum yanzu ya je ya siyi baiwa. Idan baiwa ce mutum ya je ya siye ta, ya siye ta baiwa, yayi da ya so ta baiwa, yayi sadaka da ita, da ya sadaka da ita, yayi sadaka nan da ita har ya fara kusantar ta, sai ya ga cewar wani aibi da bai yarda da shi ba, ya mai da ita. Suka ce to idan zai mai da ita sai ya mai da ita da wani abu saboda wannan saduwar da ya da ita. Har suka ce idan budurwa ce ya sadu da ita, to in zai mai da ita sai ya ba da sadakin irin misalin ta, in za a aure ta nawa za a bayar. Duk abin da ya ja wannan sabanin, saboda wannan hadisin akwai magana a kansa. Kaga Buhari ya ce bai inganta ba, Abu Dawuda ya ce bai inganta ba, amma wa'annan hadisan su kuma sun ce ya inganta. Da hadisi ne kai tsaye ingantacce ne a wajen kowa, daman ba zancen wani saɓani, kawai za a tafi akan abin annabi ya ce. Yana daga abin da yake kawo sabanin malamai rashin ingancin hadisi. In bai inganta ba, ko kuma akwai magana akan hadisin, ko kuma zai ɗauki ma'anoni da yawa, to sai ga wannan mushahidin ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, wanda kowanne ka bi kuma yayi, tunda duk ijtihadi ne. To abin da hadisin yake bi yana ɗaya daga cikin gaggane gwaninta Ibn Hajar Asqalani a ɓangaren hadisi. Wa an Urwatul Baqiri radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam adahu dinaran liyashtari bihi ubhiyatan aw shatan, fashara bihi shataini, fa ba'a ihdahuma bi dinarin, fa atahu bi shatin wa dinarin, fada alahu bil barakati fi bai'ihi, fa kana lahu shara turaban la rabiha fihi. Rawahu al khamsatu illa an-nisa'i. Wa qad akhrajahu al-Bukhari fi dhimn al-hadisi wa lam yasuq lafzahu, wa awrada at-Tirmidhi lahu shahidan min hadisi Hakim bin Hizam. Wa an Urwatul Baqiri, an kaɓa daga Urwatul Baqiri, sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan sahabin hadisai uku kawai aka rawaito a gare shi daga zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga ciki. Shi ya rawaito shi daga manzo Allah, annan nabi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a adahu dinaran, ya bashi dinari guda ɗaya, da yashariya bihi ubhiyatan, dan ya so masa ragon layya. Eh, rago ne na layya, annabi ya bashi ije iso masa, au shatan, ko kuma ba ce ai ubhiyatun ba, a shatan. Wannan shakku ne na mai rawi, mai ruwa hadisin ne, ubhiyatan aka ce au shatan, ko kuma ya je iso masa wato akuya. Fashara bihi shataini, sai je so masa akuyoyi guda biyu. Fa ba a ihdahuma, sai da ɗaya da ya je da wannan dirhamin guda ɗaya, saboda iya cinikinsa sai si wato akuyoyi guda biyu. Da ya kuma iya iso akuyoyin nan guda biyu garin kafin ya dawo wajen manzala kuma sai da ɗaya kuma, saboda ya iya ciniki sai da ɗaya kuma dinari ɗaya. Shikenan, fa atahu bi shatin wa dinarin, sai dawo manzala ga shat, ga akuya guda ɗaya so ga dinarinsa kuma. Fa da alahu bil barakati, manzala sai ya masa addu'a da Allah ya masa albarka fi bai'ihi, a cikin cinikinsa. Fa kana lahu shara turaban, ta ya zama da zai si tirbaya larabi hafi, da sai yayi riba a cikinta. Rawahu al-khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin, shine Abu Dawud, Nisa'i, Tirmidhi, Ibn Majah da Imam Ahmad, illa Nisa'iyya, banda Nisa'i. Kaga ashe Imam Ahmad ne ya rawaito da Tirmidhi da Abu Dawud da banda Nisa'i da Ibn Majah, su huɗu kenan su suka rawaito. Wa qad akhrajahu al-Buhari, ya ce Buhari ma ya fitar da wannan hadisin Fi bimni hadisin, a cikin ƙunshi a wani hadisi, walam yasuq lafzahu, amma bai kawo lafazinsa kamar wannan ba. Wa awrada Tirmidhi lahu shahidan, amma Imam Tirmidhi ya kawo wani hadisi da ya masa shaida min hadisi Hakim bin Hizam, daga hadisin Hakim bin Hizam, domin hadisin wasu malamai sun yi magana akai, shi yasa Ibn Hajar ya kawo wa'annan guda biyun cewar Buhari ma ya ruwaito shi mu'allaki, bai jero shi ba, amma kamar yadda ya kawo siyakin sa, gashi kuma Imam Tirmidhi ya kawo masa wani hadisi shahidi da zai ƙarfafa wannan hadisin. Abin da yasa Ibn Hajar ya kawo maka wannan hadisin a nan, muna baban ciniki da abin da aka yi hani daga ciniki. Abin da yasa Ibn Hajar kawai kawo maka wannan hadisi, da farko dai wannan akwai mu'jiza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki na addu'a da yawa wannan bawan Allah Urwatu Baqiri. Urwatul Baqiri shine sahabin manzo Allah, ya iya ciniki. Manzo Allah ya bashi dirhami dinari ya je ya so masa rago ko kuma akuya, ya je ya so akuya guda ɗaya kawo manzo Allah kuma da dirhami. Manzo Allah ya tambaye shi ya akai haka, ya ce ya Rasulullahi, na je ne ciniki na so guda biyu da dirhamin ɗaya, da na zo kuma kafin ka maka kuma na je na shiga kasuwa na sai da ɗaya dirhami ɗaya na kawo maka kuɗinka da dirhaminka. To me yasa Ibn Hajar ya kashi a nan? Dan ya nuna ma ya halatta idan mutum ya baka kuɗi na ciniki da za ku yi, ga abin da kuka yi, za a so motoci guda 10 misali. A kuɗin da ya baka za a so motoci guda 10, wanda motocin nan guda 10 in an siyo su da kuɗin da ka bashi, ga ribar da ake sa rai za a samu. To shi da ya je sai ya ga ga hanyar da zai iya siyo su guda 10 nan, maimakon ya so guda 10 nan zai iya siyo guda 20 a ciki. To ya halatta ya so guda 20 ɗin nan, amma da sharaɗin cewar ba ya so 20 ɗin nan ba dan shi ya kwashe riba 10 nan shi kaɗai ya ɓoye, ba ya kawo mai kuɗin ba. Idan tun farko niyyarsa ya ɓoye wannan, an ba shi ya so motoci guda 10 da kuɗi miliyan 20 misali, ya ga ga miliyan 20 ɗin nan zai iya so irin wannan motocin, ya iya yadda zai ciniki ya so guda 20, ya halatta ya haka, amma in zai kawo mai kuɗin nan kuɗinsa, ya kawo mai kuɗin nan da wannan abin da ya ɗora, ba shi ya ɗauke wannan abin ya riƙe. In shi ya ɗauke wannan ne bai halatta ba. Ya bai halatta ba. Yadda suka yi da yadda aka yi suka yi ittifaki da mai so wannan zai so haka zai so masa. Amma in ya niyyar zai kawo mai wannan abun kuɗinsa, wannan ruwansa ne kuma ya bashi ko kai ya bashi, shi dai yayi ne saboda iya cinikinsa kamar da kuma amanarsa, kamar yadda wannan urotin nan yayi, to ya halatta ya haka. Kaga shi wannan mazala ya bashi dirhami ɗaya, dinari ɗaya, ya so masa dabba guda ɗaya, ya je ya so guda biyu, ya sai da ɗaya a hanyar da irin kuɗin kuma ya kawo annabi kuɗinsa domin amanarsa ce ma ta sa annabi ya masa addu'a. Ai amanar da yayi ne ya kawo, gashi na so guda biyar Rasulullahi. Yace aka yi haka? Yace ai biyu na so da dinarin naka guda ɗaya, kuma ni na iya ciniki na saida, na so guda biyun sai na saida ɗaya a hanya, kuma dinari ɗaya kuma na kawo maka kuɗinka da dabbarka. Manzo Allah ya ma addu'a, ya ce Allah ya albarka a cikin duk cinikin da zaka yi. Shi za suka ce in ƙasa ya ɗiba ma haka ya siyar to sai ya samu riba, saboda albarka addu'ar manzo Allah. To shi sa ya Ibn Hajar wannan fahimta ce da kikiya tana ƙasa sosai, shi sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin dan ya nuna ma ya halatta kai da aka bawa amana ko aka baka kuɗi ka je ka ciniki, in ka ga hanyar da abin nan zai ƙaru fiye da yadda kuka yi da mai kuɗin ka yi, amma da sharaɗin ka kawo masa abinsa. Shi sa ya kawo shi a wannan hadisin. Saura guda ɗaya ko? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن شراء ما في بطون الأنعام حتى تباع. نهى عن شراء ما في بطون الأنعام حتى تباع وعن بيع ما في بروئها وعن شراء العبد وهو آبق وعن شراء المغانم حتى تقسم وعن شراء الصدقات حتى تقبض وعن ضربة الجابس غائف. Rawahu Abu Maja wal Bazzar wa Daraqutni bi isnadin da'ifin. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri, an kabar daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Abi Sa'id al-Khudri yana ɗaya daga cikin sahabban can guda bakwai wanda nake yawan faɗan su da suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah. Shine Sa'adun da ya faɗa ɗin ko da ya faɗe su guda bakwai, Abu Hurairah ta Sa'adun wa Anas. To Sa'adun din shine Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito na hadisin annan nabiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an shira'i ma fi budunil an'ami, yayi hani daga kasi abin da yake cikin dabbobin ni'ima. Taguwa ce take da ciki, ka zo ku ciniki, nasi abin da yake cikin taguwar nan, a annabi ya hana hatta ta ba har sai ta haihu, saboda ba a san abin da yake cikin nan nata ba, za ta iya haifarsa ya matacce ma.
Kaga wannan ciniki ne na garari, to annabi ya hana wannan. Wa an bayyi ma fi buduni buru'iha, haka nan annabi ya yi hani daga siyan abin da yake cikin hantsarta. Raƙuma ce aka take da ciki ko kuma akuya tana da ciki, ka zo ku yi ciniki da mutum ka ce in ta haihu sannan nononta zai fara zuba, za ta fara ba da nono, ka ce ka yi ciniki ka si nonon da yake cikin hantsarta wanda za ka tatsa har na kwana 7, to bai halatta ba. Ya sai tukunna an tatso tukunna sannan ka siye shi. Wa an shira'il abdi wa huwa abi'un, haka nan manzo Allah yayi hani da kasi bawan da yake gudaje, ya gudu ya bar ubangijinsa, ya gudu, bawa ne mutum yana da shi ya gudu, an neme shi an rasa, kai ka zo ka ce ku yi cinikin bawan nan ka siya har san da ya dawo naka ne. To wannan annabi ya hana wannan. Wa an shira'il magani, haka nan manzo Allah ya hani a sai da ganima hatta tukusama har sai an raba ta. Kai ne kun yi yaƙi, an zo an yaƙi, an tara ganima mai yawa, ka zo ku yi ciniki da wani ɗan uwanka cewar abin da duk aka raba ya zama nasa, to kai ka siya. To a ba za ka siya ba har sai an raba ya zo hannunsa. Wa an shira'il sadaqati, haka nan manzo Allah yayi hani da siye da zakka. Mutum an za a bashi zakka ya sai da zakkar nan bai karɓi zakkar ba hatta tukuza, har sai an karɓi zakkar nan tukunna. Wa an darbatil ga'isi, haka nan manzo Allah yayi hani da dukan mai nutso. Dukan mai nutso, mutum ne mai iya ruwa, ya iya shiga ruwa kuma ana samu abubuwa na ruwa, ya ce to zan yi nutso guda ɗaya, dukan nan da zai doki ruwa ya nutso, ka ce na si wannan dukan da za ka yi nutso ɗin nan, duk abin da ka ciro nawa ne na siya, bayan bai je ya ciro ɗin ba. To manzo Allah ya hana wannan. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisin, wal Bazzar da Bazzar, wa Daraqutni da Daraqutni bi isnadin da'ifin. Duk wannan da suka rawaito da isnadi ne rarrauna, isnadi ne rarrauna. Wani zai mamaki, to me yasa isnadi ne rarrauna amma Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin? Ya kawo shi ne saboda wannan hadisin duk mun yi a baya, duk yana da hadisai da suka karfafi wannan hadisin. Hadisi ko da'ifi ne, in yana da wani hadisin shahidi gare shi shikenan, wannan sanadin kuma bai hana malamai su faɗi amanar ilimi hadisi ne da'ifi ba. Domin wannan abubuwan da aka faɗa, ai can manzo Allah, misali yanzu manzo Allah ya ce na an shira ima fi budun al'ami hatta taba, manzo Allah ya hana kar a sai da abin da yake cikin dabba har sai ta haihu. Ai a can baya manzo Allah mun karanta hadisi ingantacce ya hana ka sai da abin da bai zo hannunka ba. Ta kaga wannan ya shiga ciki. Dama wannan bata haihu ba bare ba abin ya zo hannunka. Ya zai ka sai da abin da bai zo hannunka ba? To kaga wannan ya shiga. Haka nan manzo Allah yayi hani cinikin garari a baya. To kaga wannan a ce an fi bawa gudaje, ciniki ne na garari, ta yayewa bai da ba har ya mutu, kuɗin ka kuma sun halaka kenan. To wannan cinikin garari ne ana. Shi sa wannan abubuwan duk da Ibn Hajar ka sa nan suna da shahidi a can ba, amma hadisi ya zo annabi ya jera su a hadisi ɗaya. To jera sun nan a hadisi ɗaya, wannan sanadin hadisin bai inganta ba, bai hana kuma duk wannan hukunce-hukuncen na cikin hadisin a ce ingantattu ne ba. Wannan shi kansa karatu ne mai faɗi Ibn Hajar ya kawo dan ka fahimci karatun hadisi. Ba duk hadisin da kaga ba ibi ba ne za ka yi tsalle abin nan ba za a yi ba. A'a, ba a hankali, bi malamai ka ji ya abin yake. Saboda hadisi zai zo rarrauna amma kuma aikin shi sa malamai suke cewa a littattafan nan guda shida na masu hadisin nan guda shida suka ce a wannan zamanin al'umma sun fi buƙatar littafin Tirmidhi akan na Buhari ma. Duk da Buhari shine yafi inganci, a inganci Buhari yafi, sannan Muslim, sannan wayannan kuma guda hudun, wayannan wanda aka rawaito, wayannan malaman hadisi nan guda shida. Suka ce malamai sun fi buƙatar, mutane al'umma sun fi buƙatar littafin Tirmidhi. Suka ce me yasa? Saboda Imam Tirmidhi ne kadai ke da wata ka'ida. Idan ya kama hadisi ya kama shi gaba ɗaya ya gaba, zai ce da kai ingantacce ne. Amma bayan ya faɗi ingantacce ne zai ce amma aikin malamai baya kansa. Ko ya ce da kai bai inganta ba, amma kuma aikin malamai duk yana kansa. Shi yasa a farkon littafinsa na sha faɗan wannan maganar, yayi maka wata shimfiɗa yake cewa ba duk hadisi ne ingantacce ake aiki da shi ba. Ba duk hadisi ne wanda bai inganta ba kuma ba a aiki da shi. Ya faɗa ya ce a littafin nan nama akwai hadisai guda biyu wanda duk malaman duniya sun ga sun inganta kaf, ingantattu ne, ya ce amma ba malamin da ya aiki da su. Dan ya nuna ma wannan karatun, mu muka fi buƙatar irin wannan bayanin a yanzu wallahi. Saboda yanzu ana wata duniya ta kawai ba'ifi ne, ga abu hadisi duk falalarsa ko duk girmansa ko duk abin da ya zo da shi sai a ce ba'ifi ne, mutum har ya fita daga addini garin raunana zan hadisi ba'ifi ne, sanadinsa ba'ifi ne, akan faɗan wata magana shi wasu ya tabbatar da ita. Shine bala'in da muka faɗa yanzu, ta kai musibar ta kai har ana dangana abin ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan janabi ne wanda duk mai hankali mai imani ya san nan wajen ba wajen wasa ba ne.
Aya Alqur'ani ce ta zo ta wani abu wanda aka faɗa manzo Allah. Shi sa malamai suke cewa kafin mutum ya fara fassara Alqur'ani ma daman wato sai ya je ya karanci yadda ake dangana magana, musamman ga annabawa, musamman ma kuma uwa uba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda garin ka je ka fassara Qur'ani yanzu zaka fita daga addini. Saboda idan Allah shi Allah Allah ne, manzo Allah bawansa ne, ko annabawa ma kaka kai ma da nisa, annabi ya isa ya gaya musu wata magana, to kai ka isa ka gaya musu? Kai baka isa ka gaya musu ba. To sai ka je ka koyi ladabin yadda za a gaya wa annabawa magana, ballantana manzo Allah. Shi sa ma yana daga hikimar da kuma wanda suka roki Alƙali Iyad ya ajiye littafin Ashifa. Shi sa ya ajiye littafin Ashifa bi ta'rifi bi huquqil Mustafa. Ai sunan littafin kenan, wai waraka saboda sanarwa ga haƙoƙin manzo Allah. Akwai abin da idan ka ɗauko maganar Allah ya ga annabi, kai kuma ka gaya mar, wallahi ka kafirta. Ka kafirta yanzu nan. Ko da baka isa ka gaya annabi haka ba. Akwai maganar da kuma Qur'ani ya zo da ita gashi karara, dole ka juya ta, kai ba za ka gaya annabi haka ba. Isa cire karatu a wajen malamai yake da muhimmanci, wanda ka ji yadda ake gaya manzo Allah magana. To shi sa Imam Tirmidhi yake cewa a littafin nan nasa ma akwai hadisi, ba malamin da ya ce hadisin bai inganta ba, amma kuma ba malamin da ya aiki da shi. Hadisai guda biyu, na ɗaya ciki yana cewa wanda aka ruwaito cewar manzo Allah ya haɗa sallah azhar da la'asar da magriba da isha a Madina, ba ruwa ake ba, ba hadari ba, ba duhu ba, ba kuma ana tsoron abokan gaba ba, komai lafiya lau. Yace wannan hadisin ta ko ina inganta, amma ba malamin da ya aiki da shi, ba malamin da ya yadda a haka. Sai yanzu yan ganga yan kankambar addini su ce kawai zaka haɗa sallah ka annabi ma ya haɗa, kai annabi ne? To shi sa akwai abubuwa da sai an ciri karatu a wajen malamai, a san yadda za a mutum ya san yadda zai addinin sa. Amma mutum ya ga yadda zai koyi na ya je kabarin kowa daban. Eh, bai hana kuma dole a yi bayani abin da yake shine gaskiya ba. Shi sa ba daga an ga hadisi da ifi ba ne kawai shikenan a faɗi a ce da ifi ne. Akwai hadisin da duk ingancin sa ba zai yiwu ka fito da shi ka faɗa ba. Shi sa malamai na da ake cire hadisi a wurin su, sai ka ji wata maganar ba a taɓa ji a wurin su. Yanzu mutum ya isa ya zo ya ce sai yanzu ne, yanzu ake karanta Buhari a yanzu? Shekara ɗaruruwa ana karanta Buhari a garin, amma akwai hadisan da ba a taɓa jin su a wajen malamai ba. Idan an zo ana karanta ma a karanta larabcin ko fassara ba a yi. Wani abu ne daban kawai, ba ruwanmu da shi. Mun ji Buhari ya rawaito ya inganta, ba ko Qur'ani ne ka ƙarewa inganci kenan, Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗa bawansa, mu ba ruwanmu. Ta ba dai ba ga yanzu a zo an shigar da mutane bala'i, ana tabbatar da mutane daga addini saboda musiba ta zamani. Allah kiyaye imanin. To shi sa hadisi ba wai ya inganta dole wai shikenan aiki na kansa ba. Hadisi ba dan da'ifi ba ne dole ba za a aiki da shi ba, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba shine kuma amana ta ilimi ba. Hadisi bai inganta ba, musamman ma kuma yanzu ga wasu ringimin, ko da ke yanzu an wuce bala'i ma ya wuce nan, an daina ma ringimu akan wasu fadail amali wanda za malamai suke a kansu ma suke ta bayani. Wanda yake fadail amali duk malaman duniya suna sirri, duk malaman duniya sun haɗa akan cewa malaman hadisi aiki in dai hadisi ya zo akan fadail amali duk raunin sa za a yi aiki da shi. Fadail amali shine hadisi ya zo manzo Allah ce wanda ya nafila kaza Allah zai bashi kaza, to duk raunin hadisin nan za a yi aiki da shi. Ba malamin da ya ce ba za a yi aiki da shi ba. To amma saboda bayan wasu sun riƙa kuma suna aiki da shi, maimakon kuma ma saboda wani rashin adalci ka ce mu ga malaman da muka yi riko da su sun ce ba za a yi ba, shikenan tafi mana ka riƙe su, ka bar wanda shi kuma ya riƙe wanda suka ce za a aiki. Amma ka nuna wa a ku nuna ko ku nuna ku ƴan ƙungiya dole sai an zo abin da kuke kai, in ba haka ba kuna kafirta mutane ko wannan babu adalci a ciki, kuma ba ilimi a cikin banda jahilci. Allah kiyaye mu, Allah ya sa mu dace alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu maimaita karatu. Wa an Aisha ta an kabo daga sayyidatina Aisha qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al kharaju bi damani, wato haraji ya kasance da damana ne. Rawahu al khamsatu, mutum biyar ne suka ruwaito, wa ba'afahu al Buhari, Buhari ya ce wannan hadisin rauna ne, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa sahahu Tirmidhi, amma Imam Tirmidhi ya ce ingantacce ne, wa Ibn Khuzaimah da Ibn Khuzaimah, wa Ibn al-Jarud da Ibn al-Jarud, wa Ibn Hibban wal Hakim wa Ibn al-Qattan. Kamar yanzu wannan ma gashi ya ba mu amsa. Misali Buhari ya ce rarraura ne, Tirmidhi ya ce ingantacce, to Buhari masumi ne? Ko dole sai na bi Buhari? To ni na ba zan bi Buhari ba, Tirmidhi na bi. To ba shikenan ba. To Tirmidhi ya ce ingantacce, ya isa kuma ya ce ingantaccen ne. A to ba shikenan ba, wani malamin ya ce bai inganta ba, wani ya ce ya inganta. Kai ka ɗau wanda ya ce ya inganta, shi ya ɗau wanda ya ce bai, to sai ka ce dole sai ya ban nasa ya dawo naka. Ai kaga babu adalci a ciki. Ai manzo Allah ne ya faɗa abu shi kadai, kowa dole ya bi. Amma duk wani malami shi zai Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa yake cewa abin da ya zo mana daga Allah da Annabi to Allah ainu wa ra'as. Yace abin da ya zo mana daga Allah da Annabi mun karɓa, ko muna so ko ba masu.
Yace abin da ya zo daga sahabbai zaba zani. Sai na Abubakar ya ce kaza, sai na Umar ya ce kaza, ya ce mun dauna Umar mun bar na Abubakar, ba mai laifi ba. Yace abin da ya zo mana daga wurin sahabbai kuma, ya ce su mazaje ne, mu ma mazaje ne. Su ba za ma mu ɗau maganar su ba, mu ma mun isa mu faɗa addini. To wannan shine magana, magadin mace da sun faɗa. Abinda annabi ya faɗa ne wannan, dole kana so ko baka so sai ka bi. Amma wani ya faɗa, wani ya faɗa, sai ka ɗau wanda kake so. Ka riƙe wanda ya karɓi wanda ya kake bi, shi ma wanda ya ce zai bi wancan ya bi wanda, amma a zo a ce dole sai mun bo so kuma wanda wayannan da ake cewa sai an maida mutane kansu, ko takalman wayannan ba su kai ba wallahi. Addini ai takawa ne addini. Wannan zamani ne, musibar zamanin ne ta isa wallahi. Wa Urwatul Baqiri, an kaba daga Urwatul Baqiri radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a dahu dinaran, ya bashi dinari ɗaya, li yashtari bihi ubhiyatan, dan ya so masa ragon ya au shatan ko akuya. Fashara bihi shataini, sai je so masa akuyoyi guda biyu. Fa ba'a ihdahuma bi dinarin, sai da ɗaya da dinari ɗaya. Fa atahu bi shatin wa dinarin, sai ya kawo mazalla ga akuya kuma ga dinaran sa. Manzalla fa da alahu, sai manzalla ya masa addu'a bil barakati, da albarka, fi bai'ihi, a cikin duk cinikin sa. Fa kana law ishtara turaban, sai ya zama da zai si kasa larabi hafi, wallahi sai yayi riba a cikin ta, saboda addu'a da manzalla ya marwa. Wal khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito, illa nisa'i, banda nisa'i. Wa qad akhrajahu al Buhari, Buhari ma ya fitar da wani hadisin fi binni hadisi walan yasuq lafzahu, a cikin wani hadisi, amma bai jero shi, bai kawo shi kamar da wannan ya kawo shi ba, kamar da wannan mutum biyar din suka kawo. Wa aurada Tirmidhi lahu shahidan, amma Imamu Tirmidhi ya kawo wani hadisi mai shaida ga wannan hadisin, min hadisi Hakim bin Hizam, daga hadisin Hakim bin Hizam. Wa ana bi Sa'id al-Khudri, an kabar daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an shira ima fi budunil an'ami, da siyan abin da yake cikin cikin dabbobin ni'ima. Dabba ce tana da ciki, ka zo ku yi ciniki da mai dabbar, ka si abin da za ta haifa. A annabi ya hana, hatta ta ba'a, ka bari har sai ta haihu. Wa an bai ima fi buru'iha, haka nan yayi hani ba za a si abin da yake cikin hantsarta ba. Wa an shira'il abdi wa huwa abi'un, haka nan manzo Allah yayi hani ba za a si bawa ba alhalin bawan ya gudu, a bari sai bawan yana nan, ga kashi ga abin da za a siya sannan a siya. Wa an shira'il maganimi, haka nan manzo Allah yayi hani ga mutum ya si ganima hatta tukusama, har sai an raba. Wa an shira'is sadaqati, haka nan annabi yayi hani da mutum ya si zakka. Mutum ne ya saba ana bashi zakka, wani alhaji yana bashi zakka, ko kuma ana bashi zakkar dabbobi, to tun kan su zo hannunsa ya siyo da wani, a'a, sai ya karɓa tukunna, ta tukuba ba sai ya karɓa sannan ya siyar. Wa an darbatil ga'isi, haka nan annabi ya hana ga dukan mai nutso, ya ce zan yi nutson nan, to na si wannan nutsan naka, abin da duk ka ɗauko a cikin ruwan nan na siye shi, a'a, ka bari sai yayi nutsan ya ɗauko sannan ka siya. Rawahu Ibn Majah wal Bazzar wa Daruqutni bi isnadin da'ifin, da isnadi rauna. Abinda ya ja mana ta wannan bayani kenan, saboda wannan isnadin da ya faɗa. To amma duk abubuwan nan da wannan hadisin ya ka isnadi da'ifi, a duk mun yi su a baya da hadisi ingantacce. Shi za ta iya yiwuwa wani hadisin ma ka gan shi rarrauna ne, to a sanadin wannan hadisin ne rarrauna, amma ta wata hanya kuma ya inganta. Wataƙila kai ne ingancin hanyar wancan baka ganta ba ko baka same ta ba, amma ta wannan hanyar shine rarrauna. Wallahu ta'ala alam, Allah ya kare mu.